Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata kishiyar kashi na 9. Tana fita Amira ta shiga kiran Adda a waya. Tana faɗa ta sakar mata kuka tana faɗin, "Adda, kin gani ko? Kin gani? Na ce miki ba zan iya ba, amma kin ce sai na mata magana. Gashi yanzu na ɓata komai. Don ubanki me kika ce mata? A garin yaya? Rashin hankalin naki ne kika yi ko? Ni wallahi na rasa ke wace irin asararriyar yarinya ce. Da komai baki iya shi ba, baki iya siyasa ba balle kisa, sai wauta da rashin hankali. Yanzu me kika ce da ita?" Tsaf ta gaya mata yadda suka yi da dadan. Adda ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Ni na zata ma wani babban abu ne. Rabu da ita. Na lura na fi so take ta kware mana baya, amma bata isa ba wallahi. Yadda ta saba tursasa shi yayi abu, yanzu ma haka za a yi. Ki kwantar da hankalinki. Ki rabu da su kawai. Muna zaune ne sai ya dawo ya ɗauke ki wallahi. Idan sun san wata ba su san wata ba. Ke dai ki yi ƙoƙari ki amshi wani abu a hannunsa, a tura malam don a ƙarasa mana wannan aikin. Idan muka sami yadda muke so, ko ita nafin sai mun so za ta gan shi." Ta ci gaba da yi mata famfo da ba ta dabarun yadda za ta wanki Bashir ɗin kafin suka yi sallama. Gajiya ta da zaman, ta zame ta kwanta akan kujera, bacci ya kwashe ta. Bashir kuwa sai ƙarfe 10 ya dawo gidan. Sai da ya je suka yi sallama da iyayensa kafin ya shigo falo. Ya ganta ta fara bacci. Tashin ta yi suka tafi, ba su koyi sallama da Dada ba. Da suka isa gida ma kwanciya ta yi, dan baccin ya ci ƙarfinta. Washe gari tun kafin a kira a salati ya tashi Amira. Tana ƙunƙuni tana komai, sai da ya sa ta gyara ko'ina duk da bai datti ba, don da kwana biyun tana kula da komai. Ƙarfe 6 suka sauke ta a ƙofar gidan Adda. Bai shiga ba, dan haushin Addan yake ji har yanzu. Dama ba su sake haɗuwa ba tun waccan ranar. Duk da har kasuwa ya je ya gaida baban Amira, kamar da yadda yake duk sanda ya shigo gari. Duk yadda Amiran ta so ya shiga ƙi yayi, ya ce ta gaishe ta kawai, sauri yake, dan ƙarfe 7 jirginsa zai tashi. Sannan ya kawo 50,000 ya bata, suka yi sallama. Naziru ya kai shi airport ya jiyo da mota. Murna a gurin Addako kamar wanda aka ba su miliyan 50. Shi dama ba mai kyautar kuɗi ba ne. Idan zai tafi dai komai zai aje mata na amfani. Sanda tana zama a gidanta Ummi ta je ta taya ta zama. Da ta koma tafiya gida ma bai fasa ba. Duk ƙarshen wata zai sa a kai buhun shinkafa, katan ɗin taliya da makaroni da indomi, har da mai da magi, ga kayan ti. Sannan idan zai tafi ya bata 10,000, kuma duk sati yana saka masa katin waya na 1,000 ita da Asma'u. Idan kuma za ta je asibiti, Nazir ne yake kai ta ya dawo da ita. Yanzu cire 10 ki riƙe a hannunki, bari in kira malam ya turo a karɓa, idan kuma account za a sa masa to. Ni dai alkhairi ne haɗa mu da mai keke napep ɗin nan. Shekara da shekaru muna yawo, muna ta rabar da kuɗinmu a banza, babu biyan buƙata. Kin ga rana ɗaya mun tsinci dami a kala. Ada ta faɗi tana ƙoƙarin kiran wayan Malam Wizi. Kira ɗaya biyu ana ce mata switch off, amma bata lura ba ma, sai sake kira take yi. Ta miƙa wayar Amira tana faɗin, "Ke, jimin mai matan nan take cewa, gaba ɗaya wayar ta ƙi shiga." A kashe take Adda, Amiran ta faɗi bayan da ta sake kira. To bari mu saurara zuwa anjima sai in sake kira, don ba zan yi wasa ba, gara a yi wuta-wuta a gama aikin nan. Bari ma babanku ya fito, ina ga yau zai ba mu riban mu, duna haɗa a tura masa kawai a ƙarasa. Ita dai Amira neman guri ta kwanta don bacci ne fal idanta. Har kusan magariba Adda na gwada layin Wizi, amma baya shiga. Sai ta kalli Amira da ke cin abinci a gefenta. Ta ce, "Bari ki gani na kira Hajiya Balaraba. Tunda muka dawo ba ko waya, da alama ta samu kan gidan. Sai mu ji, idan ta kama gobe sai mu koma kawai, ko da abin da zai ƙara ba mu ma." Amira ta ɗaga mata kai kawai, nan ta maida akalar kiran kan Hajiya Balaraba. Sai dai ita ma kamar Wizi, wayarta a kashe. Har ta gaji ta bari akan gobe idan Ummi ta dawo, za ta karɓi lambar Ruƙayya a gurinta. Ummin tana gidan yayarsu ne da suke uba ɗaya wadda ta haihu. Gidan Hajiya Balaraba. Wacce ranar, yadda suka watse suka barta ta daɗe a zaune a gurin, ta ma rasa tunanin me za ta yi. Wai ita ce ba ta da sa'a ne, ko kuwa aikin malam ne bai ba? Tana zaune tana tunanin me za ta yi. Wannan hukunci da Alhaji ya ɗauka ya mata tsauri da yawa. Ta ya ma za a yi ta zauna ba za ta fita neman taimako ba? Dole da sake, idan dama ta ƙi ai sai a koma hagu. Sake-saken yadda za ta wanke kanta ta fara yi a zuciyarta, har zuwa sanda ta ji Alhaji ya sake fitowa daga ɗakinsa. Cikin ƙarfafawa kai gwiwa ta miƙe tana faɗin, "Alhaji, ka yi haƙuri. Wallahi san ba abin da kuke tunani ba ne. Kafin gida ne fa na karɓo mana, ba kuma iya ɗakinta na saka ba, wallahi kaga kwana biyun nan unguwan nan ana ta fama da sace-sace. Shi, Kallon da yake binta da shi yasa ta haɗiye sauran maganarta. A tare suka juya gurin dining da Rukayya, wadda ke ƙoƙarin zuba tuwo, don tana wanka bata ma san wainar da ake toya a gidan ba. Mayar da miyan na Rukayya, ki miƙo min har da shayin, ya faɗi murya a dake, don duk da bai gani ba, ya tabbatar da ta saka wani abin a ci, ba kuma zai bar kowa ya ci ba, don ba yau ta saba ba. Ita idan ta tashi yin abin, ba kansa kaɗai yake tsayawa ba, kowa da kowa take haɗa na gidan. Karɓar flask ɗin yayi, ya shige kicin da su. Hajiya Balaraba tana ji tana gani ya kwarara miya a sink, ya bi ta da ruwan tea ɗin. Kafin ya ɗaure ya kora ruwa. Idansa ya sauka akan wani flask ɗin daban an ajiye, ya janyo ya buɗe. Ya yi murmushin takaici, zarginsa ya tabbata. Duk sanda ta yi irin haka, sai ta ware nata daban. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauka tare da spoon da plate ya koma dining ɗin. Tuwonsa ya ɗiba ya zuba miyar, ya miƙa Rukayya ragowar. Ya shige wasa ɗaki ya bar Balaraba a tsaye da baƙin ciki 10 da 20. Abincin ne sauran takamarta. Ta so ta lallashe shi ya ci. Gashi yanzu ya zubar da miyar, wadda ta ajiye kanta kuma ya kwashe. Duk wuyar da ta ci ta yi girkin nan mai kyau, amma ba ta da rabo sai na baƙin ciki. Bata san sanda hawa ya fara zubo mata ba, kamar wata yarinya. Ɗakinta ta shiga, ta yi kukanta mai isarta ta share hawaye. Ta kuma ƙudure a ranta ko bata je ba sai ta yi aike. Daga yanzu ma ba za ta ƙara karɓar aikin da za ta yi da kanta ba, gara ta samu wanda zai mata komai da kansa. Bare ma har ta kuskure a sake kama ta. Washe gari tana zaune Alhaji ya shigo ɗakinta. Wayar na hannunta tana shirin ta kira Adda ta gaya mata yadda aka yi. Su kuma shirya wata shawarar ya shigo. Ya miƙa mata hannu ta bashi wayar. Cikin mamaki ta miƙa masa tana tunanin me kuma ya faru yanzu. A gabanta ya cire layin ya ɓalla, kafin ya kalle ta ya ce, wallahi ko da wayar wani kika karɓa, kika yi amfani da ita kika kira wani boka, ban yafe miki ba. Ya sa kai ya fice mata baki a buɗe. Matakan tsaro na gaskiya ne ya saka mata, ba waya ba fita. Ita kuma ya hana kowa zuwa gurinta, har kuwa da 'ya'yanta da suke gidan aure. Rukayya kanta cewa ya ta tattara ta koma hostel. Mai aikinta ya ce kuma kar ta dawo, ta zauna ta ƙara hutawa na wani lokaci. Duniya ta fara wa Hajiya Balaraba zafi. Rana zafi inuwa ƙuna. Gashi babu abokin shawara. Ita da Alhaji kuwa sai dai ta jiyo ƙarar buɗe ƙofarsa ko kuma rufewa. Sai da Adda ta jera kwana 2 tana kiran Hajiya Balaraba da Wizi, duk ba ta samun su. Ranar Talata ta yanke shawarar zuwa gidan nata ta gano ko lafiya. Da kyar da siɗin goshi, mai gadi ya bata ta shiga. Shi ma sai da ta yi masa ƙarya ita ‘yar uwa Hajiya Balaraba ce. Suna ta kiran wayar ta ba sa samu, shine ta zo ta ji ko lafiya. Bai batta ba, sai da ya kira Alhaji ya shaida masa, sannan ya ce a ƙyale ta ta shiga. Halin da ta ga aminiyar tata ya girgiza ta matuƙa. Ta shiga tambayar ta me ya faru. Hajiya Balaraba na kuka ta shaida a Adda komai, har da sharaɗin da Alhaji ya gindaya mata. Adda ta yi buƙi tana sauraron ta, kafin ta ce, ikon Allah, kin ga dama aka ce magani dace ne. To ni kuma kin ga dai mun dace wallahi. Dan yanzu lafiya lau abubuwa suke tafiyar mana. Ke ma ɗan aka si aka samu, wannan shegiyar ta ganki. Amma da abubuwa sun kammala, na tabbatar yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Allah dai ya ji kan malam na kan tudu. Shi ne maganin wannan fitinan namijin naki. Ta ja tsaki, kafin ta ɗora da cewa yanzu dai tunda ya ce kar ki ƙara zuwa, shikenan ki zaman ki. Ni zan koma. Insha Allahu za a gyaro komai ba sai kin je ko kin yi waya ba. Cikin jin dama dama Hajiya Balaraba ta ce, yauwa aminiyata, shi yasa nake ƙaunar ki wallahi. Yanzu to za ki gane gurin? Dan Allah idan kin je ki gaya masa. So nake ai min maganin Alaji, ya fi da kamuwa, yadda ko kara na ajiye ba zai tsallake ba. Ke ko magana idan ba na ce ya buɗe baki yayi ba kar yayi. Da haka suka yi sallama, Adda ta kama hanya zuwa gurin Malam Wizi. Tiriyan tiriyan ta nuna mai a daidaita hanya har ƙofar gidan Malam. Da Adda akwai gane hanya. Da ɗan mamaki ta kalli shagon Malam Wizi da ta gani cike da kayan provision ana siyarwa. Ta ce da mai napep ɗin ya ɗan ƙara gaba ko za su ga gidan. Sai dai har suka kai ƙarshen layin suka juyo, babu wani gida mai kama da shi ma. Ta fito ta tsaya da son tabbatar nan ɗin ne. Gama da kalin da suka ga yaran nan a zaune a rana. Ta ƙarasa gurin mai shagon suka gaisa, kafin ta ce, don Allah malam tambaya nake yi. Mai shagon nan. To Hajiya ai gani. A'a ba kai ba, malam nake nufi. Ta ba shi amsa. Malam kuwa? Malam wa? Wata sabuwa, in ji ‘yan caca. Ita sai yanzu mata tana ko sunansa bata sani ba. Cikinta ne ya ɗan bada ƙulululu. Ta daure.
Tare da kora abin da zuciyarta take hasaso mata, ta ce, "Malam dai mana, wanda yake zama a shagon nan? Mijin Maimuna mai wannan gidan," ta faɗi bayan da ta tuno da sunan matar malam ɗin. "To gaskiya Hajiya, ban san wanda kike nema ba. Hasali nan shagona ne, kuma na fi shekara 10 ina sai da kaya a ciki. Gida kuma da kike magana ba gidana ba ne. Kango ne da almajiran wancan makarantar suke kwana. Za ki iya leƙa ki gani." Mai shagon ya faɗa yana nuna mata makarantar daga nesa. Adda ta ƙi ta tashi ba, ta leƙa gidan. Kamar yadda ya faɗa mata kuwa, incomplete ne ta ciki, ga kayan almajirai nan tsibi-tsibi. Wata hajijiya ta kwashe ta, jin zancen da wani saurayi da ya zo shagon yake yi. Tab, Malam Musa, Allah dai ya sa ba ita ma ta faɗa a komar Wizi ba ne. Dan a satin nan mata sun fi 10 da suka zo neman malam. Yana kaiwa na ya karɓi kayan ya gaba yana yi wa Adda dariya. Allah sarki Adamu, Allah dai mai da asara. Asma'u bata yi tsammanin dawowa Bashir a yau Litinin ba, ganin ta ranar Asabar ɗin bai sake bi ta kansu ba. Don haka ko da ta tashi aiki ta biya ta ɗauko yaranta suka wuto gida. Bayan sallar isha suna baje a falo, dan wake suka yi abinsu suna ta ci suna kallo, suka ji tsayuwar mota. Ba su kawo shi ba ne, don baya haura ƙarfe 6 a waje. Tsananin hold up ne zai riƙe shi zuwa magariba. Yanzu kuwa har 8 ta gota. Shi yasa ma suka fidda ran dawowarsa a yau. Duk da dai ta san akwai aiki, to kila excuse ya ɗauka. Buɗe ƙofar da aka yi saka su suka juya gaba ɗaya. Bashir ɗin ne hannunsa ɗauke da rigar kwat ɗinsa, sai waya a kunnensa. Da gudu yaran suka nufe shi suna murna. Ta so ta basar, amma wata zuciya ta ce ki tura masa aniyarsa. Sai ita ma ta miƙe tana gyara zaman hular kanta ta nufe shi. Ta gefe ya ɗan rungume ta tare da sumbata goshinta bayan yaran duka sun ruga mota ɗebo kayan da ya bari. Dan sun saba idan zai dawo, sai ya yi musu tsaraba. Ita kuma ta karɓi rigar hannunsa ta yi gaba, ya raka ta da ido bayan da ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon, ya ci gaba da amsa wayarsa. Ruwan wanka ta haɗa masa kafin ta fito masa da duk abin da ta san zai buƙata. Sanda ta fito ya gama wayar yana tsakiyar yaran, su kuma gaba ɗaya sun zagaye suna ta masa surutu, sai murmushi yake. Muhammad na kan cinyarsa yana cin pizza. "Oh, ba za mu a jira ni ba kenan?" Ta faɗi tana ɗaga Muhammad ɗin kafin ta ci gaba da cewa, "Oya, kowa ya kwashe nasa, duk kun yi scattering ɗin falon, ga plate nan ma ba a kwashe ba." Daidoji suka shiga tattarewa, kowa ya ɗauke tasa, suka shiga kicin suka ajiye. Sai ta juya ta kalle shi, ita ma ita yake kallo. Murmushi mai kyau ta yi masa, ta ce, "Yallaɓai, ai mun zata sai gobe. Ga ruwa can na haɗa maka." "Jazakillah," ya faɗi yana miƙewa, dan a gaje yake sosai. Tun da ya duro bai huta ba, aiki ya sosai a ofis ɗin. Sanda ya fito daga wanka tana zaune akan kujera da ke ɗakinsa. Ita ta taimaka masa ya shirya kafin ya tada sallar isha, ita kuma ta fito ta haɗa masa tea, dan ya ce mata tea yake so. A babban mug ta haɗa, ta saka masa madara da Ovaltine sosai, banda shuga, sai kek ɗin da ta yi musu na makaranta ta zuba masa a bowl, ta haɗa a kan tray ta fito. Sun gama ciye-ciyen an tafi yin brush, sai Jafar kaɗai da ke tsaye yana jiranta. "Ya akai?" Ta tambaye shi. "Gurin Abbi za ni in tambaye shi abu." "Mu je to," ta faɗi ta gaba yana binta a baya. Suna shiga ɗakin ta ajiye masa, ta shiga toilet ɗin yin fitsari, shi kuma Jafar ya zauna. Ba abin da yake son ya tambaye shi, ta sani kulafacin uba ne da Jafar, dan gani take ya fi son Bashir a kanta. Inda yana gida, to fa yana nan tare da shi. In ko tafiya ya riƙa kiransa a wayarta kenan, shi kuma haka yake. A ɗakin ta bashi ta fita, ta yi nata wankan. Sai da ta shirya sosai, ta bi ɗakunan yaranta ta tabbatar sun kwanta, har Jafar ɗin ya dawo. Sannan ta kashe fitilun falo ta tafi ɗakinsa. Yana zaune da waya a hannunsa yana juyawa, Asma'u ta shigo. Tunani yake kira Amira ko yaya? Dan da ita Allah bai sa ta yi hankalinta ji ya sauka ba? Yanayin walwala da ya gani a fuska Asma'u ya sa ya fasa, sai ma kashe wayar da ya gaba ɗaya ya ajiye, sannan ya miƙe ya fita. Sai da ya leƙa ko'ina, ya tabbatar komai lafiya. Ya tofe kowace kusurwa da falaki da nasi, kafin ya koma ɗakin har Ma'u ta kwanta ta ja bargo zuwa rabin jikinta. Ya kwanta shi ma yana jawo ta jikinsa. Ya tura hannunsa cikin gashin kanta ya zame ribon ɗin da ta ɗaure shi. Bashir na son gashi sosai. Yana daga cikin abubuwan da suka sake jan shi akan Amira, yadda take kwalliya da gashi. "Madanya aka yi ne, da alama ko missing ɗina biki ba, tunda na tafi ko waya." Ta yi ɗan gajeren murmushi. "Ƙalau fa, kawai dai mun barka ne ka huta sosai, ka kula da amarya. Ya ka baro su, suna lafiya ko?" "Lafiyarsu ƙalau, suna gaishe ki kuma."
Muna amsawa. Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru. Shi ma shirin yayi. Tana jinsa yana jagwalgwala gashinta kafin bacci ya ɗauke ta. Da asuba ta riga shi farkawa. Har ta ɗauro alwala bai tashi ba. Don haka ta shafe masa fuska da sauran lemon ruwan da ke hannunta, jan ana ƙoƙarin ta da sallah. Kafin koyi alwala an shiga, dole sai a falo suka haɗu da yaran duka ya ja su sallah. Bayan sai idar ma bacci ya sake komawa. Ta yi mamaki, don da wuya Bashir ya koma bacci da asuba. Kai ko ba za shi aiki ba, zai zauna ya ta lazumi har sai rana ta ɗaga ya yi walha, sannan yake komawa bacci. Tana wanka tana gulmarsa a ranta. Wato ya je ya gama kashe arnansa, zai zo yana baccin gajiya a nan ko? Tsaf suka shirya. Tana jira ta ji ya ce shi zai tafi da su ko ita ce za ta ci gaba da jigilar. Har suka fita yaran suka shige motarsa, ta ga ya kunna bai yi magana ba. Ta yi hamdala a zuciyarta kafin ta kunna tata mota suka hau hanya. Sai da suka je junction ɗin da suka saba rabuwa, ta yi musu hon, ta shige kwanan ofis ɗinsu. Bayan ta yi fakin tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta da sistem ɗinta, Ilhama abokiyar aikinta ta ƙaraso gurin motar. A'a, Maman Farida, yau da wuri haka? Ilham ta faɗi bayan sun yi musabiha. Wallahi fa Maman Kairi, Allah ya ceto ni daga yawon kai yara makaranta. Tare suka jera suna ‘yar hira, suka isa third floor, inda a nan ofis ɗin Asma'u yake, ita kuma tana fourth floor ne. Tana isa ofis ɗin da ta tarar da takardun da za ta yi aiki a kansu, kamar dai ko da yaushe. Sai da ta kintsa komai, sannan ta fara duba su ɗaya bayan ɗaya, kafin wani lokaci ta gama, har ta shiga replying ɗin mails ɗin da ke jiranta. Asma'u na da hazaƙa sosai, tana kuma da ƙoƙarin aiki, ga ta Allah ya bata fasahar harshe. Duba ƙin abu, idan Asma'u ta tsara ka ta ce fari ne, ba za ka san sanda za ka yadda ba. Dalilin da ya sa ta karanta business administration kenan, duk da a farko ta so ta karanci law ne. Yanzu haka tana aiki a wani babban kamfani na mahaɗar ma'adanan ƙasa, wato mineral resources. Tana matsayin sales manager ne, wato manajan saye da sayarwa. Yadda take ƙoƙari gurin janyo musu customers yasa take samun ci gaba da alkhairi sosai akan aikin nata. Ga damammaki da suke shigo mata saboda yanayin aikin yana bata damar hulɗa da manyan mutane sosai masu siya ko kuma waɗanda suke kawo hajar su kamfanin a siyar. Tana tsaka da aiki, kiran Fainusa ya shigo mata. Tauraruwa mai wutsiya, ta faɗi a fili, don ita dai duk kiran wayar Fainusa ba alkhairi ba ne a gurinta. Sai da ta katse ta sake kira sannan ta ɗan dakata ta ɗaga. Cikin sabuwar girmama da Fainusan take yi mata tunda ta fara zaman gida suka gaisa. Fainusan take tambayar ta yara, ta ce suna makaranta. Ita ma ta tambaye ta ya dada, ta ce tana lafiya. Shiru ya biyo baya tana jira ta ji da me ta zo yau. Can kuma sai ta nisa kafin ta ce, "Anti, jiya har dare mutuniyarki suna nan gidan da yaya." Kawai ta amsa mata. Ita ta rasa wannan abu, kamar wadda take biya ta kawo mata rahoto, kuma duk sanda ta tashi kawowan ba masu daɗi ba. Fainusa kuwa bata damu ba, ta ci gaba da cewa, "Wai fa ni in gaya miki, ta samu da wai ta yaya magana ya tafi da ita Lagos. To wai ke take so ki dawo nan ko kuwa haɗa ku duka zai yi a nan ɗin?" Asma'u ta yi shiru tana sauraron ta. Jan ta yi shiru alamar ta gama kenan, yasa ta ce mata, "To na gode, ina ofis ne, ki gaida su dada." Da haka ta kashe wayar. Duk yadda ta so ta ci gaba da aikinta sai ta kasa. Ita sam ta manta da magana da ya mata ta koma Gombe. Sai yanzu. Wato Amiran ce take son ta dawo nan. Shine ita za a tarkata ta ta koma gida. Tunda ta san ba za su bar shi ya ɗebo su su duka biyun ba, dole ya bar ɗaya a can Gombe. Lallai ma. To ta yi yaya da aikinta? Ba ma wannan ba. Makarantar yaranta fa. Ko kuma yanzu Amiran ta shirya zama ta yi mata renon 'ya'yan ne, kamar yadda suka ce a lokacin da ya nemi su riƙa karɓa-karɓa. A sannan Amiran ai cewa ta kowa ta zauna a matsayinta, don ba za ta yi mata bautar 'ya'ya ba. Daga baya ma ta ce ita gara ta zauna a cikin 'yan uwanta, kuma ya yarda da hakan. Shine yanzu da ta jiyo mata za ta ce wai tana so ta dawo nan? Still kuma ya sake yarda? Wato ita ga sauna ko? Tana zaune sai dai su juya ta yadda suke so. To ma ji magani. Aikinta ta ci gaba da yi, a ranta tana shirya irin ɗibar albarka da za ta masa duk ranar da ya sake tado mata da zancen. Don wallahi sai ta masa tatas. Ƙatansa da shi, ya zo ya yi ta mata mazuran ƙarya, sai ya je yarinya ya ƙarama ta riƙa controlling ɗinsa kawai. Da ta tashi kai tsaye ta biya ta ɗauko yara. Sun ɗan ɓata lokaci a hanya don ta tsaya yin cefanen abubuwan da suka ƙare musu. Sam ta manta cikin weekend bata damu ta yi ba, don haka kusan tare suka isa gida da shi. Jakarta kaɗai ta ajiye ta shiga kicin. Sauƙinta ɗaya tana da miya a firiza, don haka ta ciro ta ta ɗumama Bayan ta ɗora white rice, ta zuba ƙwan da za ta haɗa salad da shi, suka dahu tare. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta kammala komai ta jere a dining. Yana zaune a falo da yara suna kallo bayan sun dawo daga masallaci. Yaran suka mata sannu banda oga da ya bi ta da ido. Amna da Aliyu suka shiga kicin ɗin don su jera kayan da suka siyo. Aikinsu ne wannan. Sai da ta yi wanka da ruwa mai zafin gaske, ta yi sallah, sannan ta ji ɗan dama-dama. Kai gaskiya mata na ƙoƙari. Ki yi hidimar gida da yara, ki yi ta miji, sannan idan kina aiki ko kasuwanci, duk ki haɗa. Wallahi bata ga laifin ci ma zaune ba, inda za a ba su komai na buƙata. Dan aiki wahala ne. Amma dai ko yaya, gara ka nemi na kanka ko don ɓacin rana. To ai dama babu wanda ya ƙi hutu, babu wanda ya ƙi yana daga kwance a miƙa mai, babu wanda baya son ya sarara, ya huta, ya ji daɗin rayuwarsa. Kuma dama ita mace ‘yar haka ce, ta zauna miji ya nemo ya bata. Sai dai yanayin zamani da kuma yanayin rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki yanzu, yasa dole su ma matan suke tashi suna nema. Dan daga ran da mai bakin nan ya zama babu, to babu mai kula miki da ‘ya'yanki. Allah dai ya datar da mu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.